Rahotanni da ɗumi su da muke ɗauke da su a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai, sai dai mu ce alhamdulillah, yayin da haɗin gwiwar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ɓangaren sojojinsu suka samu gudunmawa ta hanyar kawo ƙarshen 'yan Boko Haram, 'yan ta'adda da kuma 'yan tada zaune tsaye, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka, inda rundunar sojojin ƙasashen guda uku suka samu damar kawo ƙarshen 'yan ta'adda da kuma 'yan Boko Haram, musamman ma a yankin Jamhuriyar Nijar da ke iyaka da Najeriya. Fatan mu dai Allah ya ci gaba da kawo ƙarshen mutanen nan, ya kuma ba wa sojoji gudunmawa da kuma ƙwarin gwiwa don ganin an fatattaki 'yan kama karya da kuma 'yan kawo ƙarshen zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. A don haka, mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a wannan lokaci. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
To, game da raskunan ayyukan da sojojin na mazajen daga suka gudanar daga ranar 14 zuwa ranar 17 ga watan Afrilu nan da muke ciki, musoma da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda ranar Litinin 15 ga watan Afrilu wasu sojojinta da ke aiki bisa hanyar Tiyawa zuwa Fariye, mota su ta faɗa bisa wani bom da abokan gaba suka dana. A jimilci dai mutane shidda suka rasa rayukansu, daga ciki jami'an tsaro guda huɗu, sannan da wasu farar hula biyu. Su mutanen farar hula, musamman sojojin, sun kamo su ne lokacin da suke safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin su. Haka zalika akwai waɗansu mutane huɗu da suka samu raunuka. Sakamakon wannan al'amari dai, hukumomin koli na ƙasar nan na isar da gaisuwa su ta ta'aziyya zuwa ga iyalai, yan uwa da amannan arzikin mamatan, sannan kuma suna fatan waɗanda suka samu raunuka Allah ya koro musu sauƙi. A daidai wannan lokacin, cikin yankin Wanzarbe, wasu sojojin da ke gudanar da aikin su sun gano wani bom da aka dana, amma bai da tashi ba. Haka zalika ranar ta Litinin 15 ga watan na Afrilu, kimanin ƙarfe 8 na dare, wasu 'yan ta'adda sun kai hari a garin Jiboro mai tazarar kilomita 24 arewacin Tera, sun kashe farar hula kimanin 10, wanda hakan ya kai sojojin ƙara yin kira ga jama'a farar hula cewa da zaran sun ji wani abu ko sun ga wata alama wadda ba su yarda ita ba, to su sanar da jami'an tsaro tun da wuri domin a ɗau matakan gaggawa. Har ila yau hukumomin na sake nuna alhininsu zuwa ga iyalai, yan uwa da na arzikin waɗannan wannan lamari ya shafa. Sannan kuma suna tabbatar da cewa an ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin cewa jama'a farar hula sun yi kai kawansu lami lafiya a cikin yankin. Sannan dangane da ƙawancen ƙasashen yankin Sahel na IOS, mu sanar da ku cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar takwarorinsu na ƙasar Burkina Faso sun yi ma wani tarin motocin dakon kaya shaƙe da kayayyakin abinci da sauran kayayyakin masarufi rakiya har zuwa Kancari domin a raya mutanen wannan yanki. Aikin da an yi shi lami lafiya, kuma ana fatan za a ci gaba da gudanar da shi domin amfanin al'ummomin mu gaba ɗaya, musamman mazauna yankunan bakin iyaka. A cikin jihar Tilaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, cikin daren Lahadi 14 ga wannan watan na Afrilu zuwa safiyar Litinin 15 ga watan na Afrilu, wasu sojojin da ke sintiri sun kama wani ɗan bindiga da ake zargi da satar dabbobi, kuma an kama shi ne a garin Duku Jinde. Haka zalika sojojin sun kashe wasu 'yan ta'adda biyu a garin Dareberi Wansa Fake. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, a farkon mako wasu sojojin na haɗin gwiwa da ke sintiri a cikin gunduma Boboye sun kama wani tarin miyagun ƙwayoyi. To, lokacin da waɗanda ke safarar waɗannan miyagun ƙwayoyin ne suka ji sammacin isowar jami'an tsaro, sai suka gudu suka bar waɗannan kayayyakin, musamman a yankin Rozi da ke cikin ƙaramar hukumar Fabigi. Miyagun ƙwayoyin sun haɗa da ƙululla ko kumsa 267 na tabar wiwi da naɗi bakwai na tabar wiwi da miyagun ƙwayoyi 21,536 na Tafra King, Diazepam da kuma Exol.
Duk da daidai wannan lokaci, wasu sojojin da ke sintiri a yankin Jinju sun ci karo da wasu kayayyaki da aka hito da su daga Najeriya domin kaima 'yan ta'adda su. Waɗannan kayayyakin sun hada da moto biyu sabi full da tayoyi biyar su ma sabi full, haka zalika da chambre à air 25 sabi full. Sai dai sojojin ba su yi nasarar kama waɗanda ke ɗauke da waɗannan kayayyakin ba, amma tarin kayayyakin gaba ɗaya an miƙa shi ga hukumomi. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farautar bishiya ke gudanar da ayyukanta, a cikin wannan mako sojojin sun kama miyagun mutane masu ɗimbin yawa. Ta haka ne a jimilce aka kama mutum 11, biyar a garin Dawa, uku a Sangerawa, sannan uku kuma a garin Basira. Kana har ila yau sojojin sun kama bido 140 'yan litar 25 biyar kowanne, kimanin litar 3,500 kenan na isansi, waɗanda ake jin ba shakka za a kai ma 'yan bindiga shine waɗanda ke gudanar da ayyukansu a cikin yankin. Haka zalika wata mota ita ma an kama ta. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, bayan wani fashi da makami da 'yan bindiga suka yi inda suka saci dabbobi a wata rugga da ke arewacin garin Cerasa, sojojin na mazajen daga sun bi sawu inda suka fatattaki wanda ya wannan sata, sannan suka karɓo wata bindiga a kakaran set da sharjar ɗin da cike da harsasai daga hannunsa. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, an ci gaba da samun 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke yin saranda, ma'ana suna miƙa wuya ga hukumomin yankin. Ta haka ne a ranar 15 ga watan Afrilu nan da muke ciki a Tumur, wasu samari biyu 'yan ƙungiyar ta Boko Haram da wata yarinya dukkansu sun miƙa wuya. Shi dai wannan saranda da 'yan ƙungiyar ta Boko Haram ke yi ya kamata ya ja hankalin saura su ma su amince su ba da haɗin kai ga zama lafiya da kwanciyar hankali. A ranar Talata 16 ga wannan watan na Afrilu, lokacin da suke gudanar da sintirinsu na yau da kullum, wasu sojojin sun kama wasu mutum biyu a Diffa waɗanda ake zargin suna kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram kayayyakin masarufi ne. Mutanen an same su da kuɗi ₦650,000, kuɗin da ake jin za a sai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram kayayyakin abinci ne da sauran kayayyakin masarufi. A wani ɓangare kuma, sojojin na mazajen daga sun gudanar da kame-kamen wasu miyagun mutane daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa ranar 31 ga watan Maris na shekara ta 2024, sojojin sun kama mutum 773, daga cikinsu akwai 78 'yan wasu ƙasashe na waje, waɗanda dukkansu aka kama kuma ake tsare da su a hukumar yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun ayyukan asha da ake aikatawa akan iyakoki. Dukkan mutanen 773 dai tuni aka yi musu takardu kuma aka tura su a ofishin babban alkali mai gabatar da ƙara, wato parquet. Sannan dangane da sa idon da sojojin yaƙin sama ke yi domin ganin abin da ke zuwa yana zauwa a cikin ƙasar nan, sanar da ku cewa a ranar 16 ga wannan watan na Afrilu, sojojin namu na yaƙin sama sun hango wani kai kawo na 'yan ta'adda a garuruwan Etambo da kuma Celoleda. To ba shakka lokacin da sojojin yaƙin saman suka duba, suka tantance, suka tabbatar, sun buga da farko inda suka kashe 'yan ta'adda kimanin 10, sannan suka lalata moto biyar a yankin da rundunar shara ke gudanar da ayyukanta cikin jihar Tawa kenan. Daga bisani kuma yankin da rundunar niyya ke gudanar da ayyukanta, sojojin yaƙin saman sun sake bugawa inda suka lalata wata mota ta abokan gaba. Kana kuma aka ji karar wani abu da ya kwashe, ya Allah mai ne da aka girke. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa, jami'an tsaron na sake jaddada yin kira gare ku, ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba. Domin haka ɗin an ware muku lamba da kuke iya kira kyauta domin ba da labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka to kun taimaka wajen samar da ko kuma ƙarfafa zama lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar nan.
To wannan kenan. Mai sauraro, ƙarshen rahotannin wannan mako da muka kawo muku kenan dangance da abin da ya shafi harkar tsaro a jamhuriyar Nijar, wanda ƙungiyar sojojin CNSP suke iya ƙoƙari tare da haɗin gwiwar AES, ƙungiyar nan da ta haɗa da Mali da kuma Burkina Faso, don ganin an samu tsaro a jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Sahel. Wanda kuka ji rahotannin da muka kawo muku a yanzu haka dai a cikin wannan mako, sojojin sun ƙara samun nasara tare da yunƙuri na wajen kawo ƙarshen 'yan Boko Haram, 'yan ta'adda da 'yan tada zaune tsaye a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wannan lamari dai na afkuwa ne da sa hannun Ubangiji, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai shi ke dafawa sojojin don ganin kawo ƙarshen maɓarnata a jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafawa ya kuma sa gobe tafi jiya haka jiya.
Jibi tafi yau, a koda yaushe dai a dinga samun ci gaba a Jamhuriyar Nijar. Allah ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo ƙarshen dukkan wasu masu tada zaune tsaye da kuma munafukai da kuma ƙarshen Turawa a kafatanin yankin al'ummar Musulmi. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.